A cikin wasu bayanai da ke fitowa daga yankunan ƙasar Afghanistan na ayyana cewa an samu bayyanar wata ƙarfar girgizar ƙasa a yankin, yayin da izuwa yanzu aka tabbatar jirgi mai saukar ungulu na ci gaba da ɗebe waɗanda suka raunata a cikin girgizar ƙasa tare da neman waɗanda baraguzan gine-gine suka daddanne. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutum 800 a cikin girgizar ƙasar mai matuƙar ƙarfi da aka ayyana ta a matsayin wani babban bala'i da ya afka wa ƙasar ta Afghanistan a ranar yau. Ana ci gaba da gudanar da ayyukan ceto yayin da wasu daga cikin iyalai ke ci gaba da neman 'yan uwansu waɗanda suka makale a cikin ƙarfar girgiza. A dalilin zaman da aka yi da hukumomi tare da ɓangarorin 'yan siyasa a ƙasar Isra'ila, zuwa yanzu gwamnatin ƙasar ta Benjamin Netanyahu ta ayyana samar da ƙarin license na makamai, aƙalla makaman bindigu guda 100,000 ga mazauna 'yan ƙasar domin rarrabawa, domin a cikin shirin da suke ayyanawa na wani yanki na kare kansu daga tashe-tashen hankulan da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Zuwa yanzu dai an tabbatar da zai wahala ka samu mutum guda a cikin ƙasar Isra'ila, mace ko namiji, ba tare da mallakar makamin bindiga a tare da shi ba. Yayin da ake ci gaba da samun yanayi na ɓallewar rakot na tsaro, wato ɓallewar bayanai na tsaro a ciki da wajen ƙasar ta Isra'ila, biyo bayan matuƙar yaɗuwar makamai a hannun 'yan ƙasa. Gwamnatin ta ƙasar Isra'ila ta ɗauki wannan mataki ne a yunƙurin take na samo da 'yan ƙasar abubuwan da za su kare kansu abin da ta ayyana zama a kusa da gidajen makiya. Ya zama wajibi a samar da tarin makamai ga 'yan ƙasar domin kariya ga kansu. To sai dai a ɓangare guda kuma akan zargi 'yan ƙasar ta ƙasar Isra'ila da laifin afkawa yankunan Falasɗinawa tare da raunata su, tare da a wasu lokutan ma har da asarar rayuka na mazauna yankunan Falasɗinawa, musamman ƙauyuka. Inda a wannan rana ma aka tabbatar da wasu daga cikin sashin mazauna 'yan ƙasar ta Isra'ila sun kai hari a wani ƙauye a cikin yankin Falasɗinawa, inda aka samu asarar rai tare da jikkatar gwamman mutane. Hukumomi a ƙasar Koriya sun tabbatar da zuwa yanzu shugaban ƙasar ta Koriya ta North Korea Kim Jong-un ya bar fadarsa da ke yankin Pyongyang domin halartar ƙwarya-ƙwaryen taron faretin soji a yankin ƙasar Rasha, domin ayyana kamar yadda shugaban ƙasar ta China ya ayyana a baya cewa ana sa ran karɓar bakuncin shugaban ƙasar ta North Korea domin bikin ƙaddamar da wani babban fareti akan tunawa da shika shekaru 80 a kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A wannan rana ta yau, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana katse dukkanin wata biza tare da soke ta baki ɗaya wacce ta fito daga yankin Gaza, inda aka ayyana cewa duk wanda bizarsa ta kasance ta Palestine ce to ba shi da damar ziyartar ƙasar America ko kuma wani sashi na ƙasar a hukumance. To tun dai a farkon wannan satin ana ci gaba da samun sato kasa katsi tsakanin mahukuntan ƙasar ta Palestine tare da hukumomi a ƙasar America, yayin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake zargin ƙasar Amurka da laifin ci gaba da rura wuta akan yunkurin da ake na ayyana yankin Gaza, biyo bayan tsamin dangantakar da ke tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar da kuma yankin na ƙasar Falastinawa, yayin da yake yunkurin tabbatar da Falasɗinawa sun yi ƙaura daga sashin domin ayyana babbar mamaya da ya ayyana a matsayin wani sashi na ƙara farfaɗo da yankin ƙasar da aka lalata a yaƙi tsakaninta da ƙasar Isra'ila. A cikin taron SCO Summit wanda ake gudanarwa a babban fadar mulki ta ƙasar China, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ayyana cewa wani yunkurin harin juyin mulki da aka ƙaddamar a cikin ƙasar ta maƙotansa wato Ukraine a cikin shekarar 2014, ya ce yana zargin ƙasashen nahiyar Turai da hannu a cikin yunkurin shirin juyin mulki domin ganin an kawo cikas a ci gaba da zaman lafiyar yankin. Yayin da ake shiga rana ta biyu a cikin tattaunawar da ake a cikin yankunan na ƙasar China. Manyan shugabanni dai a cikin nahiyoyin Asiya suna ci gaba da halartar, inda ake sa ran taron na yau zai ƙara ƙarfafa alaƙar zumunci da ke tsakanin ƙasashen da ba sa ga maciji, kasancewar haɗuwar ta kasance babbar haɗuwa ta manya-manya daga cikin ƙasashen duniya.